A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum. A karo na gaba na fito akan abin da ya shafi wannan bayani na ƙara aure da kuma haɗa aure tsakanin kowane ya jinsi. Kamar yadda kuka sani, mun yi sanarwa kuma 'yan mata sun amsa, sun yi, sun fito, sun nemi buƙatunsu na suna neman mutum na gari. Wato wallahi azim gaskiya ɗaya ce. Gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta kuma sai ɓata. Wato su kansu matan yanzu sun fi son mai addini. Saboda a wajen mai addini akan samu nagarta, akan samu gaskiya, akan samu abubuwa. To Allah ka ƙara wadata mu da masu addini wanda za su auri 'ya'yanmu, ba masu dukiyar da ba amfani da ita ba. Dukiya ba shi ba ne, addini. Shi yasa ko a matan an fi son mai addini. A sanarwa ce, idan kika ji ba a kira ki ba to ki yi haƙuri. Ba wai mun manta da ke ba ne. In sha Allahu Rabbi a wannan zubin da ake yi na gaba za mu duba mu ga wanda suka dace da ku kuma mu haɗa ku in sha Allahu. In dai kika ji ba a kira ki ba kin turo mana lamba, ki yi haƙuri, in Allah yadda in sha Allahu Rabbi in dai da rabo za ki auru kuma za a aurar da ke a wannan kafa ta Akarami. In sha Allahu kar ki damu. Sannan abu na gaba, akwai maza da suka taso wanda su kuma suna neman zaurawa ne amma wadda bata taɓa haihuwa ba ko kuma haihuwarta bata wuce ɗaya ba. So su ma wannan ƙofa a gare ku, za ku iya kira kuma ku ji ƙarin bayani kamar yadda muke da sauran. Mun gaya muku abin a sirri muke yin shi, ba a public muke ba, ba hotuna muke ɗorawa ba. Wannan shine abu na gaba. Sannan abu na uku, akwai mata waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya rufa musu asiri, wanda za ka ga suna da mahallinsu amma an mutu an bar musu a 'ya'ya da sauransu. Wanda za ka ga sun fi son idan suka yi auren mijin shi zai zo ya same su, ba su za su bi shi ba saboda yanayi na za a iya kira nauyi da ke kansu da kuma yanayin hidindimu. Waɗannan matan suna nan da yawa suna neman mazaje amma kuma Allah Subhanahu wa ta'ala wani lokacin sai ka ga ba su samu ba. To su ma irin waɗannan mata idan suna da buƙata za su iya mana magana domin a gudu tare a tsira tare. Abin da muke magana shine duk lokacin da za ki auri mutum ko lokacin da za ka auri mace, so ake ka diba ka ga wace ce ita. Ke ma ki duba ki ga waye shi, me alaƙarsa da Allah, ya addininsa, ya ɗabi'unsu yake, sannan ya gidansu yake. Wannan ƙara wato ƙaramin binciken da muke yana yin kaɗan. Ya kamata mu faɗaɗa. Allah ka aurar da zaurawanmu, Allah ka aurar da 'yan matanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Wannan ƙofa a buɗe take in sha Allah. Mun fara wannan aikin kuma ba mun fara ba ne don mu bari, muna yi ne domin gyara wannan society namu na Hausa Fulani. Duk wadda take buƙata sai ta yi mana magana, in sha Allahu Rabbi za a haɗa ta da wanda ya dace. Muna muku.